Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan labaran. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnonin Arewa sun bayyana rashin jin daɗin suka har-haren da ake kaiwa Fulani a yankin Kudu. Tsohon shugaban ƙasa a zamanin mulkin soji Babangida ya ce za a iya shawo kan matsalar tsaro a Najeriya idan an sa kishin ƙasa da fahimta. Haka kuma matafiya sun shiga mawuyacin hali sakamakon yajin aikin kwadago a jihar Kaduna. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a Gaza, a inda ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa Willian zai bar Arsenal. Tukanin labarin kenan. Domin saurari cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ta yi kira da a daina kai wa ƙabilar Fulani da basu ji ba basu gani ba a yankin kudu maso gabas da kudu maso yamma da kuma kudu maso kudancin ƙasar har-hare. Gwamnonin sun bayyana cewa ba daidai bane a riƙa kai hari ga Fulanin da basu ji ba kuma basu gani ba. Kazalika sun buƙaci a riƙa miƙa waɗanda ake zargi da aikata miyagun laifuka hannun hukuma a maimakon ɗaukar doka a hannu. A ta bakin shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa ta Northern Governors Forum kuma gwamnan jihar Plateau Barrister Simon Bako Lalong, ya ce NGF ba ta ji daɗin yadda gwamnoni a shiyar kudu ke tunkarar matsalar ba. NGF ta kuma ce babbar fargabar da take da ita a yanzu bai fi irin yadda ƙasar dama ke cikin mawuyacin hali ba, kuma ta'azzarar rikici a yankin kudanci mummunan barazana ce ga haɗin kanta. Su dai gwamnonin na Arewa sun fake da kundin tsarin mulkin ƙasa ne wanda ya ba duk wani ɗan ƙasa damar zama a kowane ɓangaren da yake so ba tare da wani ya hantare shi ko kuma ya musguna masa ba. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana yakinin cewa za a iya magance matsalar tsaro da ke addabar dukkanin sassan ƙasar ne kaɗai idan aka sami kishin ƙasa da fahimta tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa. Yayin da ya muke miƙa saƙon barka da sallah ga 'yan Najeriya a wata keɓantacciyar tattaunawa da sashen Hausa na Muryar Amurka, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ce wannan yanayi na ƙalubalen tsaro da Najeriya ke ciki ba baƙon al'amari ba ne, domin kuwa ya shafi ƙasashe da dama a lokacin da suke fafutukar gina ƙasa. Haka kuma ya bayyana samun fahimta da amincewa da juna a bisa tsarin shugabanni su yi wa 'yan ƙasa bayanin duk halin da ake ciki, yayin da su kuma 'yan ƙasa su nuna fahimta da kuma aminci ga shugabanni. Janar Babangida ya ce kamata ya yi a yi amfani da darussan da aka koya a yaƙin basasa da Najeriya ta kwashe tsawon watanni 18 tana gwabzawa a can baya, ta yadda za a samo bakin zaren warware wannan matsalar tsaro da ake fama da ita a halin yanzu. Ya ƙara da cewa duk da yake yanayin na yanzu ya bambanta da na lokacin yaƙin basasa, amma muddin aka nuna kishin ƙasa da fahimta da kuma goyon bayan shugabanni, hakika za a iya samun nasarar shawo kan wannan matsala. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi birnin Paris da ke Faransa don halartar wani taron koli wanda zai mayar da hankali kan duba irin tasirin da annobar corona ta yi akan tattalin arzikin nahiyar Afirka. Buhari zai kwashe kwanaki 4 a wannan ziyara, a cewar wata sanarwa da kakakinsa Malam Garba Shehu ya fitar ranar Lahadi gabanin tafiyar shugaban ƙasan. Taron, wanda shugaban Faransa Emmanuel Macron zai jagoranta, na duba yadda za a sauƙaƙa wa ƙasashen nahiyar basussukan da ake bin su. A cewar sanarwa, a lokacin wannan ziyarar shugaba Buhari zai haɗu da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron, inda za su tattauna akan karuwar matsalolin tsaro a yankin Sahel da kuma tafkin Chadi. Haka zalika, Buhari ya zai tattauna da shugaba Macron kan batutuwan da suka shafi siyasar ƙasashen biyu, tattalin arziki, sauyin yanayi da kuma yadda za su kulla alaka a fannin kiwon lafiya. Shugaban Najeriya, a cewar sanarwar, zai kuma gana da wasu rukunin masu harkar mai da gas, ƙwararru a fannin sadarwa da kuma 'yan Najeriya mazauna ƙasar Faransa. Buhari ya samu rakiyar ministan harkokin ƙasashen ƙetare Geoffrey Onyeama, ministan kuɗi da tsare-tsaren kasafi Zainab Shamsuna Ahmad, ministan kasuwanci da saka hannayen jari Otumba Adeniyi da kuma ministan lafiya Dr. Osagie Ehanire. Wasu matafiya sun makale a tashar jirgin ƙasa ta Rigasa da ke Kaduna a ranar Litinin sakamakon yajin aikin da ƙungiyar kwadagon Najeriya wato NLC ta tsunduma. A makon da ya gabata, ƙungiyar kwadago ta NLC ta sha alwashin rufe tashar jirgin ƙasa, filin jirgin sama da sauran muhimman wurare a jihar akan abin da ta bayyana da manufofin yaƙi da kwadago daga gwamnatin jihar Kaduna. Amma gwamna Nasir El Rufa'i ya ja kunnen ƙungiyar kwadago ta NLC, yana mai cewa gwamnatin sa na jiran su daram. A Rigasa an ga wasu matafiya da suka sayi tikiti akan layi suka makale, amma an Da musu tikicin cewa zai ci gaba da aiki muddin suka yi amfani da su bayan an janye yajin aikin. Ƙungiyoyin ƙwadago sun sha alwashin tsunduma yajin aiki tare da zanga-zanga da ƙarfe 12 daren ranar Asabar saboda korar ma'aikata sama da 3,000 da suka ce gwamnan jihar Kaduna ya yi. Musulmai 'yan kabilar Ibo na ƙaura daga kudu maso gabas zuwa arewacin Najeriya sakamakon tashin hankalin da ake samu a yankin, kamar yadda wani rahoton Aminiya ya nuna. Matsalar tsaron da masu ƙoƙarin kafa ƙasar Biafra wato IPOB ke haddasawa a yankin ta jefa rayuwar musulmai 'yan kabilar Ibo cikin matsanancin hali. Binciken Aminiya ya gano cewa musulmai Ibo a jihohin Abia, Anambra, Ebonyi, Enugu da Imo suna ƙaura zuwa arewa don samun mafaka tare da yin ibada yadda ya kamata ba tare da tsangwama ba. A wata tattaunawa na musamman da aka yi da Sheikh Harun Aja, mataimakin shugaban Majalisar Ƙoli ta Harkokin Addinin Musulunci a Najeriya, wato NSCIA a taƙaice, ya bayyana koma baya da musulmai ke samu a yankin. Ya ce musulmai ba su da damar yin addinin su, kuma ba a naɗa su a mukamai siyasa, sannan ba su da damar shiga wata sabga ta gwamnati. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda Isra'ila ta ƙaddamar da gwamman hare-hare ta sama a zirin Gaza ranar Litinin bayan da 'yan bindigar Falasɗinu suka harba rokoki a biranen kudancin Isra'ilar. Hare-haren da aka kai cikin dare a Gaza na cikin mafiya muni tun da aka fara rikicin mako ɗaya da ya gabata. Isra'ila ta ce ta kai harin ne a gine-ginen 'yan Hamas, amma an lalata tituna da layukan wutar lantarki. Ƙasashen duniya na ci gaba da kira da tsagaita wuta. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi ganawar gaggawa ranar Lahadi, kuma Sakatare Janar Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewa idan aka ci gaba da faɗan, yankin na iya fuskantar matsalolin agaji. Ya kira da gaggauta kawo ƙarshen tashin hankalin, amma babu alamar hakan zai yiwu a yayin da aka shiga mako na biyu a rikicin. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, a ɓangaren hada-hadan 'yan wasanni, jaridar Fabrizio Romano ta rawaito cewa dan wasan gefe na Brazil Willian zai bar Arsenal a bazaran nan, amma kuma har yanzu ƙungiyar bata samu wani tayi ba akan dan wasan mai shekara 32. Jaridar Marca ta ce tsohon kocin Juventus Massimiliano Allegri ya shiga gaban tsohon dan wasan gaban Real Madrid Raul a matsayin wanda ake sa ran zai maye gurbin Zinedine Zidane a matsayin kocin ƙungiyar. Leeds United da Burnley sun bi sahun Southampton da Watford da kuma Rangers wajen zawarcin dan wasan gaba na gefe na Newcastle Jacob Murphy mai shekara 26. Kazalika jaridar Mail ta rawaito cewa dan wasan tsakiya na Belgium Youri Tielemans zai tattauna kan kwantiraginsa da Leicester City a ƙarshen kakar da ake ciki. Dan wasan mai shekara 24, wanda ya ci wa ƙungiyar ƙwallon da ta ɗauki kofin FA a karawarsu da Chelsea, yana da sauran shekara 2 a kwantiraginsa na yanzu. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine tace mana labaran na yau. Ni ne Siba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.